الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 28 ga watan Al-Muharram, shekara ta 1438 Hijiriya, wanda shine ya dace da 30 daidai ga watan 10, shekara ta 2016 a lissafin Turawa. Muna darasi na 106 a cikin wannan littafi mai albarka na Ahkamul Jana'iz na Sheikh Nasiruddin Albani, Allah ya masa rahama, wanda muke gabatarwa a wannan masallaci na Ihya'us Sunna da ke Ƙofar Nasarawa cikin birnin Kano, Najeriya. A yau ina jin idan ba a manta ba, za mu tashi ne a gabar magana wato ta 121, haka ne? Muna magana ne akan harka ta addu'a a makabarta. Malam ya ce walakinnahu la yastaqbilu al-qubur hina ad-du'a ilaha bal al-ka'bata linahyihi sallallahu alayhi wa sallama عن الصلاة إلى القبور كما سيأتي، والدعاء مخ الصلاة ولبها كما هو معروف، فله حكمها. وقد قال صلى الله عليه وسلم: الدعاء هو العبادة. ثم قرأ وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. أخرجه ابن المبارك في الزهد، والبخاري في الأدب المفرد، وأبو داود بشرح العون، والترمذي وابن ماجه وابن حبان والحاكم وابن منده في التوحيد وأحمد، وقال الحاكم صحيح الإسناد، ووافقه الذهبي وهو كما قال. وقال الترمذي حديث حسن صحيح، وقال الحافظ في الفتح إسناده حسن. ورواه أبو يعلى من حديث البراء بن عازب كما في جامع الصغير. قلت: وليس هو في مطبوعة المسند لأبي يعلى، فلعله في رواية الأصبهانيين. ورواه من حديث الخطيب في تاريخه. وفي الباب عن أنس بن مالك مرفوعا بلفظ الدعاء مخ العبادة، أخرجه الترمذي وقال حديث غريب من هذا الوجه لا نعرفه إلا من حديث ابن لهيعة. Malam Albani yake cewa a karatun baya, in za ku iya tunawa, an faɗa cewa ya halatta a ɗaga hannu wajen yin addu'a ga mamaci ko ga gawa, haka ne ko? To sai ya ce abu na gaba shine idan an zo yin addu'ar ba a fuskantar kabarin. Wani ma ya yi tambaya akan haka. Ma'ana idan an zo addu'a ba kabarin ake kallo ake yin addu'a ba. Sai ce balil ka'abata, abin da aka shar'anta a yi addu'a shine a fuskanci Ka'aba, saboda Annabi alaihi salatu wassalam ya hana yin sallah ana kallon kabari, kamar yadda bayani zai zo za mu tattauna akan hukuncin masu sallah a makabarta. Annabi sallallahu alaihi wasallam naha an yusalla ila alquburi wa an yujlasa alaiha. Ya hana a yi sallah ana kallon kabari, ya hana a zauna akan kabari. Sai ya ce addu'an nan kuma ita ce ɓargon sallah ma gaba ɗaya, tunda ita kanta sallan ma sunanta addu'a, kuma shine lubbinta, ma'ana asalin sallar ma gabaki ɗayanta, mafi rinjayen sallah ai duk addu'a ne a ciki, kamar yadda yake sanannen abu ne. Kuma ita addu'a din tana ɗaukan hukuncin sallah, sallah tana ɗaukan hukuncin addu'a, dan ma'anar sallah ma ai addu'a ne, ai as-salatu addu'a.
Wa ma kana salatuhum inda albaiti illa muka'an wa tasdiya. Ko ba ka ba ne? Du'a'uhum kenan. A nan ina so mu lura da wani abu guda. Akwai waɗanda idan sun je makabarta, idan sun zo yin addu'a, maimakon su fuskanci alƙibla, to sai su fuskanci kabarin. Bal wasu ma tsugunawa suke a gindin kabarin su ɗaga hannu. Wala Allah wasu suna yin da niyyar kabarin suke roƙa, wasu kuma kawai suna yin da niyyar shi kabarin suke yi wa addu'a. To don a toshe mana wannan kafa ta buɗe ƙofar kada a roƙi kabari, kada wani watakila bai sani bai ɗauka kabarin ake roƙa, sai aka ce idan ka zo za ka yi wa mamacin ma addu'a kana kan kabarinsa amma kana kallon gabar. Wannan magana tana da muhimmanci ƙwarai, don kuwa za ta toshe kafafe da yawa na ɓarna. Dalili akan haka shine annabi ya hana a yi sallah ana kallon kabari. Kaga a cikin sallar nan akwai addu'a. To shi yasa kuma aka hana in za a ɗaga hannu a yi addu'a ɗin kar a kalli kabarin, don duk illar ɗaya ce. Addu'a ma ibada ce, sallah ma ibada ce, kuma ma duk abu guda ne. Ya ce addu'a huwal ibada ma, ai addu'ar ma annabi ya faɗa ma addu'ar ma ita ce ibada. To an hana ka yi ka kalli kabari kana ibada, ka fuskance shi kana ibada, saboda Allah ya ce idan za a yi addu'a a roƙe shi. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku ya ce ku roƙe ni, ni zan amsa muku. Yanzu ya ce ku roƙi kabari? Shi sa aka ce ka kalli alƙibla, don ita ce jihar da in an zo sallah ma ita ake kalla. Kuma aka ce ka ɗaga hannunka sama, saboda Allah yana sama kuma yana jin addu'ar dukkan waɗanda suka roƙe shi, ba wai ka sunkuya kana fuskantar kabari ba. Ko mun matsayin mai kabarin, ko mun darajarsa, ko mun iliminsa, ko mun ɗaukakarsa, ko mun isarsa, ko mun walittakansa, bai halatta a roƙe shi ba. Wani zai ce, ah, to ga kabarin annabi kuma ana zuwa ziyara, shi kuma ba alƙibla ake kallo ba. Haka ne? Duk da cewa bai kamata idan muna magana mu rinka kiyasi da annabi ba, saboda matsayinsa ba daidai ba ne da sauran al'umma, amma a babi na tauhidi shi ma bai buɗe ƙofar haka ɗin ba. Shi kuma daman cewa ai mai salati a cikin abun babu bawa ya roƙi wani abu, ma'ana wa kan kansa Allah ya bashi wani abu. A'a, sunnar shine kai masa salati, ka shaida ya isar da manzanci. Duk da cewa akwai mutanen da suke zuwa gindin kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna roƙon kabarin, to nan ne za mu zo cewa shi ma wannan ɗin haramun ne, bai halatta ba. Dan annabin yana faɗa a cikin hadisi, idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Idan zaka roƙa, idan zaka tambaya, ka roƙi Allah shi shi kadai. Idan kuma zaka nemi taimako da agaji, to ka nema a wajen Allah shi shi kadai. Shi annabin shi ya gaya mana wannan, alaihi salatu wassalam. Wannan hadisin na addu'a huwal ibada din, Ibn Mubarak ya fidda shi a Zuhudu, da Bukhari a cikin Adabul Mufrad, da Abu Dawud da Tirmizi da Ibn Majah da Ibn Hibban da Hakim da Ibn Manda a cikin littafin sa Tauhid, da kuma Imam Ahmad. Imam al-Hakim ya ce isnadinsa ingantacce ne, Imam Zahabi ya masa muwafaqa. Imam Tirmidhi ya ce hadisi fa hasan ne sahih. Hafiz Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya ce hadisi isnadinsa hasan. Abu Ya'la Ya ruwaito wannan hadisin ta riwayar Albara ibn Azib kamar yadda ya zo a cikin Jami'u Saghir. Sai shi Albani ya ce ya bincika cikin matbu'a, wato bugun littafin Musnad na Abi Ya'la, fala'allahu fi riwayat al-Asbahaniyina, ya ce la'alla yana cikin riwayoyin mutanen Asbahan, bai same shi a cikin Musnad na Abi Ya'la din ba. Kuma Khatib al-Baghdadi ya ruwaito shi a cikin tarih. A wannan babin akwai riwayar Anas ɗan Malik da ya ce addu'a mukhul ibada. Wannan hadisin shahararre ne, an fi saninsa sosai. Addu'a mukhul ibada, addu'a ita ce ɓargon ibada. To Tirmidhi ya ruwaito hadisin ya ce garibi ne, ya ce ba mu san shi ba sai ta riwayar Ibn Lahi'a, Abdullahi Ibn Lahi'a al-Misri kenan. Wannan Ibn Lahi'a ganinsa a cikin riwaya a nan to yana da'afa riwayar, hadisin zai zamanto hadisi ne mai rauni. Ya ce Albani ya ce shi yasa ya ce wa huwa da'ifun li su'i hibzihi fa yustashhadu bihi illa ma kana min riwayati ahad al-abadilati anhu fa yuhtajju bihi hina idhin wa laysa hadha minha, lakinna ma'anahu sahihun bi dalili hadith an-Nu'man. قال الطيبي في شرحه: أتى بضمير الفصل والخبر المعرف باللام هو الإبادة ليدل على الحصر، وأن الإبادة ليست غير الدعاء. وقال غيره: المعنى هو من أعظم الإبادة، فهو كخبر الحج عرفة، أي ركنه الأكبر، وذلك لدلالته على أن فاعله يقبل بوجهه إلى الله معرضا عما سواه، لأنه مأمور به، وفعل المأمور إبادة، وسماه إبادة ليخضع الداعي ويظهر ذلته ومسكنته وافتقاره، إذ العبادة ذل وخضوع ومسكنة. ذكره المناوي في الفيض. قلت: فإذا كان الدعاء من أعظم العبادة فكيف يتوجه به إلى غير الجهة التي أمر باستقبالها في الصلاة؟ ولذلك كان من المقرر عند العلماء المحققين أنه لا يستقبل بالدعاء إلا ما يستقبل بالصلاة. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى في اقتضاء الصراط المستقيم مخالفة أصحاب الجحيم: وهذا أصل مستمر أنه لا يستحب للداعي أن يستقبل إلا ما يستحب أن يصلي إليه. ألا ترى أن الرجل لما نهي عن الصلاة إلى جهة المشرق وغيرها فإنه ينهى أن يتحرى استقبالها وقت الدعاء؟ ومن الناس من يتحرى وقت دعائه استقبال الجهة التي يكون فيها الرجل الصالح، سواء كانت في المشرق أو غيره، وهذا ضلال بين وشر واضح. كما أن بعض الناس يمتنع من استدبار الجهة التي فيها بعض الصالحين، وهو يستدبر الجهة التي فيها بيت الله وقبر رسول الله صلى الله عليه وسلم. وكل هذه الأشياء من البدع التي لا تضارئ دين النصارى، التي تضارئ دين النصارى. وذكر قبل ذلك بسطور عن الإمام أحمد وأصحاب مالك أن المشروع استقبال القبلة بالدعاء حتى عند قبر النبي صلى الله عليه وسلم بعد السلام عليه، وهو مذهب الشافعية أيضا. قال النووي في المجموع. وقال الإمام أبو الحسن محمد بن مرزوق الزعفراني، وكان من الفقهاء المحققين، في كتابه الجنائز: ولا يستلم القبر بيده ولا يقبله. قال: وعلى هذا مضت السنة. قال: واستلام القبور وتقبيلها الذي يفعله العوام الآن من المبتدعات المنكرة شرعا، ينبغي تجنب فعله وينهى فاعله. قال: فمن قصد السلام على ميت سلم عليه من قبل وجهه، وإذا أراد الدعاء تحول عن موضعه واستقبل القبلة، وهو مذهب أبي حنيفة أيضا. فقال شيخ الإسلام في القاعدة الجليلة في التوسل والوسيلة. Sai ku yi haƙuri fa, yau akwai raddi ne da yawa. Ka san shi Albani, Allah ya masa rahama, baya ɗaga ƙafa ga bid'a koya take. Wani abun sai kaga bai kamata ma a ce ya ɗan ɓata lokaci ba, to amma saboda sharrin 'yan bid'a akan harkar, Sun gina mutane a kai na akasi, to dole sai an yi bayani. Yawwa, ana zuwa kabari ko kun sani, kuma ana roƙon kaburruka kuma kun sani. To yanzu ba ma maganar roƙon kabarin, ka fuskanci kabarin ma ka yi addu'a ma, ko ba ka fahimta ba? Ka fuskanci kabarin ka yi addu'a ma, shi ma tashi hankali ne. Malam yake cewa wannan hadisi addu'a'u mukhul ibadati, hadisi ne wanda yake da'ifi saboda riwayar Abdullahi bin Lahi'a ne. Shi Abdullahi bin Lahi'a ɗaya ne daga cikin malaman hadisi, amma da'ifi ne, amma akwai wuraren da hadisinsa mai kyau ne. Me yasa aka ce Abdullahi bin Lahi'a mutum ne da'if? Ɗaliban ilimi yana da kyau su riƙe. In ka ji wannan suna Abdullahi bin Lahi'a ko a ce Ibnu Lahi'a, to saboda mummunan haddasa. Wasu malamai suna cewa ya samu matsala ne, maktabarsa ko labararinsa ta ƙone, so ya mamanta karatuttuka da yawa, baya iya samun muraji'a saboda rashin littafi. Wannan masu littafin kenan. Yanzu kuma rigunan mu sun fi littattafan mu yawa, ko ba haka ba ne ba? Yawa, sai wanda Allah ya zaɓa shine yake mai da hankali akan wannan harka ta ilimi da ilmantarwa, ya ta sayan littafi, ya yi research, ya rinka bincike don ya gaya mutane ingantacciyar magana. Amma yanzu da yawa akwai waɗanda kawai mutum zai je kama wa'azi ne, ba wani littafi a tattare da shi, dabaru kawai za a je a yi ta yi, wanda wannan ta'an ne, suka ne ga halara ta malamai. Ba daidai ba ne a je a karantar da mutane ba a yi bincike ba, ba a yi karatu ba. Kuma ilimin nan amana ne, wajibi ne a je a karanto, a gaya wa mutane abin da aka karanto. Duk wanda ya mai da wannan karatu na addini abu ne na yayi ko kawai ganin damansa ya zo ya zauna ya ta surutu, to dan siyasa ma ya iya surutu sai kwana yana yi. Amma abin yana yin albarka matuka idan an je an karanta, an karantar da mutane. Ka ji malami mai littafi ya samu matsalar littafi, har wannan ya sa ya samu rauni, to ina ga wanda ma bai da littafin gaba ɗaya. Allah ya sa mu gyara. To amma shi wannan Abdullahi bin Lahiya ana kafa hujja da shi idan hadisin sai ya zo mai rauni, aka samu wani ana dan hada su dan ƙara ƙarfi. Fa yustashhadu bihi, ana kafa hujja da shi a babin shahid kenan, istishhadi kenan da shi nake nufi. Sai dai in riwayar ɗaya ne daga cikin wato abadila, riwayatu ahadil abadila, sai ce to a nan fayuttajju bihi hina idin, to a wannan lokaci sai a yi kafa hujja da shi. Walaisa hadha minha, wannan riwayar bata cikin riwayar abadila din, lakinna ma'anahu sahihun, amma ma'anar wannan hadisi din ingantacce ne, cewa addu'a ita ce ɓargon ibada. Saboda hadisin Nu'man da muka karanta, Ɗibi ya faɗa a cikin sharhinsa, Allah masa rahama, ya ce a cikin hadisin atabi damiril fasli wal khabaril mu'arraf bil lami, ya kawo lamirin na fasl da kuma al khabar wanda ya kawo shi da alif da lam, ya ce huwal ibada, addu'a'u ai ita ce ma ibada din. A wancan riwaya kenan ingantaccen, addu'a ai ita ce ma ibadar, shine zamirul fasli din, kuma yana ba da labari ne, addu'a ita ce ma ibada. Ku kula da wannan fassarar jama'a, tunda annabi ya faɗa addu'a ibada ne, sallah ma ibada ne. An hana mu mu fuskanci kabari mu yi sallah saboda ibada ce, to kuma haka aka hana mu mu fuskanci kabari mu yi addu'a saboda addu'a ma ibada ce. Allah sa an gane. Zan daɗa buga misali. Allah kiyaye, yanzu da masallacin nan alƙiblarsa akwai kabari, to bai halatta a yi sallah ba a ciki.
Da nan nake so na ja hankalin 'yan uwa waɗanda suke binne mamatansu a cikin gidajensu. Duk lokacin da ka binne wani mamaci a cikin gida saboda gata, a binne Alhaji a ɗakinsa saboda gata, a binne hajiya kusa da baba saboda gata, a binne wani a cikin gida, to fa wannan gawar da kuka binne a cikin gida fa ta haramta muku yi sallah a wannan gidan, musamman idan wannan ɗaki da za ku yi sallah yana fuskantar wannan kabari ɗin, don kamar makabarta ne. Manzon Allah ya ce kada a yi sallah a makabarta, ba a sallah a makabarta. Me makabarta? Wurin binne mutane. Ko kuma kun mai da gidajen ku nan kuke binne mutane. Wannan shine implication ɗin binne mutane a cikin gida. Abin da ya fi sauƙi shine a tone kabarin. In ba haka ba kuma bai halatta a yi sallah ana kallon kabarin ba. Shekaru za a zo a daɗe, yau da gobe sai ka ga an yi ɗaki kuma ana fuskantar wannan wurin, kuma ko da gini. So gida ba wajen binne mutum ba ne gaskiya. Annabi ne aka ce inda ya mutu ake binne shi, amma kai a kai ka cikin makabartar musulmi ya fi maka kima, ya fi maka daraja, kuma nan za a fitina ka da addu'a, don duk musulmin da ya shiga kabarin zai yi maka addu'a. Gidanka ko 'ya'yan naka watakila ma in 'yan duniya ne baka dora su akan sunna da addini ba, billahi azimu shekaru za su yi bara ma su bi ta gurin, kai tsoron ma wurin za a rinka yi. Ce kai wannan baba ne a kwance anan, tsoron wurin za a yi. Ɗabi'ar mu tana tsoron, wato muna tsoron kabari. An binne wani gida, ana binne mutane, ana tara mutane a ciki, duk wani babban a family sai a kawo shi a binne shi, amma gurin ba sa kula da shi. In damana ta yi, ciyawa ta tsiro, gafiyoyi a ciki, beraye, kadangaru ne wa har shara ma ana dan watsawa haka kaɗan kaɗan a ciki. To ina kimantawa? Ku ɗauke shi ku kai shi makabartar musulmi ta yadda zai rinka samun addu'a. Watakila in an zo ceto a haɗa da shi, watakila wani waliyin Allah ya zo ya addu'a ya ce Allah ka yafe musu, a karɓi addu'ar. In an bar shi a gida fa wa zai masa? Kuma galiban zaka ga ma 'ya'yan ba damuwa suke su je su yi addu'a a kabarin ba. Makabarta ma ta kowa da kowa, ta jama'ar gari da malamai da dattawa da kowa da kowa, ba kowa yake iya zuwa ya je kai ziyara ya wannan addu'ar da ake wa mamata ba, ballantana da aka binne shi a cikin gida aka kewaye shi a wani wuri. So jama'a, addu'a ibada ce, to kuma ba a so a ibada ana kallon kabari, dan kai ya zama bauta a kabarin ake toshe kafar barna. Sai yake cewa wa annal ibadata, yace huwa al ibada li yadulla ala al hasri, dan ya nuna ki iyakan cewa ai addu'ar ma ita ce ibada. Kuma ya nuna ma wa annal ibadata laysat ghayra du'a, ibada gaba ɗaya ba wani abu bane sai addu'a kawai. In ba addu'a ba ba ibada. Wasu malaman suka ce wani sai yake ce alma'ana huwa min a'zamil ibadati, ma'ana addu'ar ita na daga cikin mafi girman ibada. Fa huwa ka khabar, daidai yake da hadisin nan da yace alhajju Arafa. Kun ga annabi cewa alhajju Arafa, wato me yake nufi? Wato ai aikin hajjin gaba ɗaya ma Arfa ne. Kenan duk wanda ya rasa Arfa ma bai da haji. To daidai yake fa da a ce addu'a huwal ibada. Duba muhimmancin Arafa a aikin hajji, to ita ma addu'a ka duba muhimmancinta a babin ibada. Rukunuhul akbar, babban rukuni kenan. Wadhalika, saboda wannan yana nuna lidalalatihi ala anna fa'ilahu yuqbilu biwajhihi ila Allah, saboda ma'abucin addu'a an sani yana fuskantar da fuskarsa ne zuwa ga Allah, mu'ridan amman siwahu, yana kauda kai ga barin duk wanda ba Allah ba. A ƙa'ida duk mai tauhidi mai kiran Allah da gaske, yayin da ya ɗaga hannu yana addu'a yana roƙon Allah, ma'ana Allah kaɗai yake nema, baya neman wani. Shi yasa gaba ɗaya za ga ya fuskanci Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To yaya za ka zo kuma ka fuskanci kabari? Li'annahu ma'murun bihi, dan an umarce shi in zai addu'a ya fuskanci Allah. Yace wa fi'ilul ma'muri ibada, ka aikata abin da aka umarce ka shine ibada.
Yace wa sammahu ibadatan, an sanya wa addu'a sunan ibada ne, li yakhda ad-da'i wa yuzhira dhillata, saboda mai addu'a ya kankan da kai, ya nuna gajiyawarsa da bukatarsa, wa maskanatahu wa iftiqarahu, shine buƙata gaba ɗaya, duk abu ɗaya ne, istiqana, istikana da iftiqar. Wa mastakanu li rabbihim wa ma yatadarra'un, wa mastakanu li rabbihim, ba su kasance sun nuna gazawarsu ga ubangijinsu ba. Wa iftiqar kenan addu'a idan mutum yana yin ta yana nuna cewa shi ba kowa ba ne, kuma yana nuna yana so Allah ya bashi. To wannan abin ya kamata a yi wa wani ba Allah ba? Ka ɗaga hannunka lokacin da kake faɗa kamar kana son gashi zaka karɓa. Allahumma anta amartana bi du'aika, ya Allah kai ka umarce mu mu roƙe ka, fa ha nahnu nad'uka fastajib lana, ya Allah gashi yanzu muna kiranka ka amsa mana. Ya Allah bani da wani in ba kai ba. Ya Allah gani a ƙofar ka ina kwankwasawa ka bani. Ya Allah idan baka bani ba wa zai bani? Ya Allah idan ka bani me zaka ragu da shi? Ya Allah idan ka hana ni me zaka karu da shi? Ya Allah ni ne mabukaci, ni ne gajiyayye, ni ne miskini, ina cikin wani hali, ba ni da wani Ubangiji in ba kai ba, laisa li rabb siwak, ba ni da wani in ba kai ba, ya Allah, ya Allah ka bani. Haka ake wa Allah. Idan ya hana ka fa ba zai karu da komai ba, idan ya baka kuma ba zai ragu da komai ba. Kaga ko ai ya kamata ka nace wa janibin Ubangiji ka ce ya saka a cikin aljanna, saboda in ya saka aljanna wallahi ba zai ragu da komai ba, kuma in bai baka aljanna ba zai karu da komai ba, duk ɗaya ne a wajensa, Rabbul Izza. Shi yasa idan ka zo yin addu'a ka nuna a cikin zuciyarka, ka gaya wa Ubangiji ba dan bai sani ba, ka nuna kai fakiri ne, ka yi naci. Annabi ya ce Allah yana son bawa mai naci wajen roƙon shi. Naci, yau ka roƙa, gobe ka roƙa. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yus'alu yaghdabu. Allah fushi yake yi idan ka daina roƙon shi. Allahu akbar. Idan baka roƙe shi ba sai fushi da kai. Lokacin da ka ta naci kana kiransa kana roƙa, to lokacin yake son ka. Amma ɗan adam in ka ce bani, gobe ka dawo bani, jibi ka dawo bani, gata ka dawo bani, ko ƙasa ce yake baka zai ce kai malam ka takura mun. Lesh, saboda shi ɗin ma da'if ne, shi ma muhtaj ne, shi ma miskin ne, ko ba haka ba ne? Ba shi ne yake bayarwa, shi ma ba shi ake. Idan kun gane sirrin addu'a shine mutum ya kama janibin Ubangiji ya riƙe shi shi kadai, sai ka huta. Amma in ka yadda aka illata maka tauhidinka a wannan babin, aka nuna maka wane ma yana bayarwa, ka roƙi wane ma, to an gama da kai. Wallahi kana tafiya tsirara wallahi. To shine abun tausayin yan uwan da suke haɗa faggonsu. Mutum ya haɗa carbinsa ranar Juma'a ya tunkari wani kabari na wani wai waliyi, wai yana can yana neman haihuwa saboda matarsa bakarariya ce, wai yana can yana neman ƙarin jari saboda jarinsa ya yi ƙar, wai yana can yana neman a bashi kaza a karyawa ne a kabari. Har biyan kuɗi ake ana tafiya kaburkan wasu waliyai wai ana roƙonsu. Aina Allah, aina Allah, ina Allah yake? Baya nan. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'ani falyastajibu li. Kaji da Allah, ji Qur'ani, falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Wa idza sa'alaka ibadi anni, in bayina suka tambaye ka dangane da ni, in ji Allah, ce ne da su inni qarib, kusa nake da su. Allah ya buɗe ƙofar addu'a directly, ka roƙe shi ta faɗa. Amma wai an ce musu wai kar ku roƙi Allah direct, wai sai kun sanya wasiɗa, ka kirawa ne sai shi zai jona ka da Allah. To shi ɗin waye jona shi da Allah?
Kuma fa kullum ka zo kana sallah kana ihdinas siratal mustaqim, me yasa baka kira sunan wancan din ba ka ce ya jona ka da Allah ya shiryar da kai? Wani ne ya zo irin waɗannan da aka ɗora su akan wannan roƙon wani Allah ɗin, aka ba shi sunan wani shehi, wani wali, yana kiransa. Ya zo zai ɗaga ina irin abin nan mai nauyin nan da ake ɗagawa, karfan nan kilo mai nauyi da ake ɗaga a yunkura don a samu stamina da ƙarfi. Ya zo ya tsaya ya naɗe carbinsa, ya naɗe yana shehin zamani, ya shehin zamani, ya shehin zamani, ya gama kiransa. Wai zai ka duba fa zai ɗauki ƙarfe wai ya kira shehin zamani, ya shehin zamani, ya shehin zamani, ya gama kiransa. Ka kira Allah ka huta. Ya yunkura yana ɗaga ƙarfen nan gama sai ya subuto masa akan kafafuwansa ya ragargaje shi. Sai ihu, wayyo Allah. Bai ce wayyo shehin zamani ba. Kaji an sha kashi kenan. Wa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu ad-dina falamma najahum ila al-barri idza hum yushrikuna. Ba abu mai daɗi da yanci irin tauhidi wallahi. Ku yi haƙuri, a yi haƙuri. Wannan magana fa da kuke ji fa tana da zafi, ba ta iya shiga wasu zukatan. Ciwo yanzu wani ciwo yake ji, yaya za a raba su da wani, yaya za a ce kaza. Kuma amma ga hadisi mun karanta, addu'a huwa al-ibada, addu'a ita ce ibada. Kenan ba a roƙon wani ba Allah ba. Allah ya samu gane. Manawi ya faɗa a cikin Faidul Qadir wannan magana da muka faɗa. Albani yake cewa fa idza kana ad-du'a min a'zamil ibadati fa kaifa, idan har addu'a tana cikin mafi girman ibada to ta yaya za a rinka fuskantar wani alƙibla? Yaya za a fuskanci wani ba alƙibla ba? A bar alƙiblar da shari'a ta ce a fuskance ta a wajen sallah. Shi yasa ya zamanto cikin abin da yake kana min al-muqarrari inda al-ulama al-muhaqqiqin, abin da yake tabbatacce a wajen malamai masu tahqiqi, muhaqqiqan manya-manyan malamai, cewa la yustaqbalu bid-du'a illa ma yustaqbalu bis-salah. Allahu akbar. Ba a fuskanta idan an zo yin addu'a irin yadda ake fuskanta a sallah, to haka ake fuskanta a addu'a. Ka gane wannan akar makalla, in dai za ka yi addu'a to fuskanci alƙibla kenan. Duk da cewa addu'a ya halatta ko kana kwance ko kana zaune ko yaya ka yi, amma in dai ana so a fuskanta ne to ina ake fuskanta? Gabar. Haka malamai suka faɗa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin littafin sannan shahararre Iqtida'us Siratal Mustaqim Mukhalafat Ashabil Jahim yayi bayani, yace kaga wannan shine asali da ya gudana, annahu la yustahabbu, ba a so ba lidda'i ga mai addu'a an yastaqbila, ya fuskanci, illa ma yustahabbu an yastaqbila, wato yustahabbu an yusalli ilai. Ba a son mai addu'a ya fuskanci wani wuri face wurin da in ya zo yin sallah yake fuskanta, haka zai addu'a. Ala tara, yanzu baka gani ba hadisi da ya zo an hana wani mutum ya yi sallah zuwa ga mashriq wa gairiha, da ainihin wato waninta mashriq mahudar rana, fa innahu yunha an yataharra istiqbalaha waqt ad-du'a. An hana mutum yayi sallah lokacin da rana take hudowa, kamar rana tana ɗagawa ka zo ka yi sallah. Wai saboda me? Saboda kada ka dace da masu bautar rana, su ma suna yin bauta ne, rana tana ɗaga wannan suke fara bautar su. Haka an hana ka ƙirƙiri sallah lokacin da rana take daidai faɗawa. Hadisi ne sahihi ingantacce. To an hana mu mu yi wannan don kada mu dace da ibadar da wasu suke yi.
Malam Albani ya ce to bari ku ji, wa minan nasi, daga cikin mutane, man yataharra waqta du'ahi istiqbal al-jihati allati yakunu fiha rajul salihu. Sabon karatu. Daga cikin mutane akwai waɗanda idan sun zo yin addu'a, akramakallah, generally in za su yi addu'a, to sukan nemi a ina ne wani bawan Allah salihi yake, sai su fuskanci wannan wurin su yi addu'a. Idan ba ku fahimta ba abin da nake nufi, yanzu ba gamu a nan Kano ba, wataƙila wani zai yi addu'a, akwai wani bawan Allah salihi, shi a wajensa salihin bawa ne, a Jigawa yake. Saboda tsabar takdisul ashkhas, tsarkake shaksiyat, gangan jikin mutane, malam idan ya zo yin addu'a sai ya saita garin wannan bawan Allah salihin, daidai garin inda yake, a nan zai saita kawai ta addu'arsa. Idan yana nan Najeriya, idan wannan bawan Allah salihi din ko yana raye ko ya mutu, a Nijar yake, to zai yi ƙoƙari ne ya kirdado idan zai addu'a ya roƙi setin wannan wurin inda bawan Allah yake. Idan kuma a wata makabarta yake a garinsu, kuma wannan mutumin rajul salihi ne shi a wajensa, to idan ya zo yin addu'a ba ruwansa kallon alƙibla, abinda zai duba sai ya kirdadi wannan makabartar ta garinsu inda wannan malami nasa yake setin kabarinsa, yanzu zai bashi iya ina a awansa, a lokacin sai daga hannu ya addu'a kalli wannan. Dan Allah jama'a, wannan me yake nufi? Cewa wannan bawan Allah salihin yana da wani tasiri wajen karɓuwar wannan addu'ar ko rashin karɓuwarta. To a nan guri yanzu ba a juyar da mutane daga fuskantar Allah ba, an ɗora suna fuskantar wani ɗan adam. Kullum idan aka zo bayanin hakkin Allah, to ana mai da hankali ne akan hakkin Allah ba hakkin ɗan adam ba. Don ko Allah shine mahaliccin ɗan adam, so hakkin Allah shi ke sama da hakkin ɗan adam. Allah ya ƙara girma wa malamai, Allah ya ƙara karama da ɗaukaka wa waliyai, Allah Ubangiji ya tsare mutuncin shehunnai, Allah ya musu kima da duk abin da zai musu na girmama. Amma idan an zo ibada, ba su ake wa ibada ba, Allah ake wa. Da ‘yan uwa sun fahimci wannan da sun huta. To bari ka ji, sawa'un kana fil mashriqi aw ghairihi, a gabar yake ko waninsa. Wa hadha dalalun bayyinun wa sharrun wadihun. Albani ya ce wannan bata ce mabayyaniya kuma sharri ne wanda ya fito fili, kowaye kuma. Malam nan fa a ƙasar nan har yanzu fa ba a daina ba. Iyayenmu da kakanninmu tsofaffi suna haɗa kuɗaɗensu suna tafiya Sokoto hubbarin Shehu. Kamar yadda ake tafiya aikin hajji, ana shirye-shiryen tafiya aikin hajji, haka suke tara kuɗinsu a ɗauko motoci bus bus 20, 30, 40 ƙauye a ta ɗiban mutane. Tun muna yara muke ganin wannan abin ana yi. Wasu ma addu'a suke in sun tafi kar su dawo su mutu a hanya, saboda sun zo za su je wajen Shehu. Har saƙo ake bayarwa na addu'a idan an je a roƙe shi ya bada kaza, ya bada kaza. Ba wani wanda zai gaya mana wani akasi, mun je da idonmu mun gani. Allah ya saka da alkhairi ga malaman sunna da suke da'awa akan tauhidi a Sokoto, suna ta ƙoƙari wajen bayyana wa mutane. Amma har yanzu ni na san tsohuwar da na santa tana faɗa cewa wallahi wallahi zuwa kabarin Shehu ya fi aikin hajji. Ƙwarai kuwa, kar ka yi mamaki, haka aka gaya mata, haka aka ɗora ta. Wannan shine bautar kabari ɗin. Hana su zuwa bai taɓa darajar Shehu ba. Kuma annabi ya faɗa hadisi, la tushaddu rihalu, ba a haɗa kaya a ɗaura fago, a ɗora a kan sirdi a hau, ko a sa a buɗin mota a ɗaura kaya za a yi wata tafiya ta musamman. Illa ila thalathati masajid, sai masallatai guda uku kacal a duniya. Masallacin haramin Makka ya cancanta ka haɗa kayanka kai biza don ka je ka kai ziyara.
Masallacin Makka haka kurin yana da wannan alfarmar. Manzo Allah ya ce da masallaci na na Madina. Ya ce me? Da masallaci na na Madina. A fahimci hadisin ba, ba cewa ya da kabari na ba, da masallaci na. Kaji masallaci biyu? Daman masallaci ya faɗa. Na uku almasjidul aqsa, masallacin al-aqsa, Baitul Maqdis. Subhanalladhi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Ya halatta kai biza ka je masallacin Aksa don ziyara, kai sallah raka biyu kurin ka dawo. Jama'a, in dai har ziyara ce, to duk duniya a shari'ar musulunci ziyara dai da aka ce ka je don a baka lada da sunan ibada, kai sallah ko kai addu'a, waɗannan wurare guda uku su ne kacal aka ce mu je. Duk wani wurin da ba wannan ba to baya ciki. Masallacin Makka, masallacin Madina, ha masallacin Al-Aqsa. To don me za a zo a bautar da mutane a ce su biya kuɗi su tafi Sokoto, su biya kuɗi su je kaza, su biya, wasu tafi Sudan, wasu je Nijar, akwai wani waliyi a can, wasu tafi kaza, akwai waye da sauransu. Malamai, ku ji tsoron Allah, ku gaya wa mutane gaskiya. Wallahi tallahi, duk malamin da ya ɗora mabiyansa ko ya ɗora al'umma akan ɓata, wallahi ya shirya hisabinsa tsakaninsa da Ubangiji ran tashi alƙiyama. Ka gaya musu gaskiya ka huta, ko da daɗi ko ba daɗi. Wani an masa magana ya ce to ya za mu yi, mun yi shekaru da yawa mun ɗora su a kai, har yanzu mun juya musu baya ma halakar da mu za su yi. Wanda su halakar da kai a nan gurin, kabari za a kai ka, ka kuɓuta wajen Allah. Na'am. Ai ko ina na faɗa, ai na riga na faɗa. Kaji wai wai kaji kaji kaji. Wutsiyar ku wani lokacin sai ai ta bayani ba kwa ganewa ne ko me oho. Wato wai sai an fito, wai sai an ce kaza kaza da sauransu, ba sai an fito an ce wuri kaza ba. Ai na gaya maka, na ce maka masallacin Makka, masallacin Madina, masallacin menene kaza kaza. Kamar mahaukaci ne da ya zo ya ce nan gurin gaba ɗaya in ban da babana da waye ba kowa ya ci abu kazansa, sai wani ya zo ya ce har da wane, ai ya riga ya ware. Mahaukaci ne inda bai da hankali. Ina fata ana fahimta. Ko ina ne ma, shi yasa na faɗa ku rinka fahimtar magana ta dalla dalla ce. Na ce kowaye kuma na ce ko ina, ko ba haka ba ne ba? Shikenan ya fito fili. In kuma za ka tafi kai ta tafiya, daman kana zuwa na jin. Ban sani ba ko ana fahimta na yan uwana. To yayi kyau. To shikenan sai yake cewa wani bawan Allah daga cikin mutane akwai mai irin wannan niyya. Sai yake cewa wannan bata ce, kama anna ba'dhan nasi yamtani'u min istidbaril jihati allati fiha ba'du salihin. Malam kaji wata hikima, kaji wani kuma daga cikin mutane kuma malam akwai wanda shi kuma idan ya zo ba zai taɓa juya baya ba ga duk wani wurin da yake ya san akwai wani mutumin kirki a wurin. Yanzu misalin ba kun zo karatu kun jujjuya bayan ku kun juya can ba? To a cikin mutane akwai masu aƙidar idan akwai malaminsa ko wani waliyinsa ko wani bawan Allah salihi nasa, saboda matsayinsa da darajarsa ya fi ƙarfin ya zauna juya masa baya, ba zai taɓa yi ba. Ko zama aka zo yi ko taro ne, to ba yanda za a iya juya masa baya, ba zai yiwu ba. Kamar ba ku gane jawabi na ba ko? Misali, a bayan wannan mumbarin, ai kun ga a bayana yake ko? Idan mai aƙidan ne, idan yana da wani bawan Allah salihi nasa da ya mutu kuma a nan ɓangaren yake, to ba zai taɓa zama ya juya wa nan baya ba. Ko zama aka sai dai haka.
Dole sai dai ya kauce haka, saboda me? Yana girmama shi, baya ba shi baya. Ku kula da kyau yadda mutane suke mai da hankali akan abubuwan da ba nasi akai, amma suna himmatuwa akai. Wa huwa yastabbiru al-jihata allati bai fiha baitullah. Albani ya ce amma abun mamaki, yana bawa ɗakin Allah baya, ko ba haka ba ne ba? Ba matsala, zai hau mota ta juya ta yamma da shi. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma bai zai juya wa wannan wuri baya ba. In zai zauna, zai iya zuwa ɗakinsa, ɗakin matarsa, wurin kwanciyarsa, watakila ya juya wa Ka'aba baya, wannan ba matsala a wurinsa. Wa qabru Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, kuma ba damuwa, zai juya baya wa kabarin Annabi ma karewa, amma ba zai juya baya wa kabarin malaminsa ba, kabarin salihin bawansa ba. Wato wannan wani buga misali ne. Eh, an yadda ya je yana kin juya baya wa kabarin malaminsa ko wani salihin bawa da ya yarda da shi, amma ya labarin kabarin Annabi? Sau nawa muke juya kabarin Annabi baya? Sau nawa muke juya wa alƙibla baya? Shi ma yanzu malamin naku mai darasi da karatu, ina ce alƙibla baya ya juya mata, ko ba ka ba ne ba? Subhanallah. Ko da yake ni ban da wannan aƙida, dama ni ban yarda da ita ba. Kenan idan wuri da ya cancanta a girmama shi, a mutunta shi, ina jin ya kamata a girmama alƙibla, ya kamata a girmama kabarin Annabi. To wannan ta sa malaman Ahlus Sunna suke cewa yawa yawan mutanen da suke bautawa mashehunnai ko suke bautawa wasu malamai ko suke bauta wasu bayan Allah, suna fifita su sama da darajar Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Shi manzon Allah kamar irin abin da ake ko camouflage na ake wato a dan fake ne da shi kawai ayi wani abu. Kaga yanzu da ya kamata ba Muhammade na hakika to ya watsar da kowa ya bi Muhammadu, ko ba ka ba ne? Kuma magana kowa ba komai bace ba in dai ta ci karo ta Muhammadu. To amma alqadiyya aksiyya, the reverse is the case. Ba haka ba ne? Maganar waɗancan ɗin ita ce tafi kima da daraja sama da magana Annabi. Ko an kawo maganar manzon Allah an gaya musu, sai su ce a mu ba haka aka koya mana ba. Hazihi musiba. Ai malam, kaji ko ba abu mai hadari, kaga abu mai hadari shine mutum ya rataya rayuwarsa da wani mutum. Wannan liƙe-liƙen hotunan da kuke gani, wallahi sharri ne, ba alheri ba ne. Liƙa hoton wannan, makala hoton wannan, wani fa carbinsa ba sai ya sa hoton malaminsa a jikin carbin. Gidansa bai yadda ba sai ya liƙa hoton. Masallaci da ake sallah akwai a garin nan da yawa, alƙiblar masallacin hoton wasu malamai ne a jiki, kuma a hakan za a je a yi sallah. Dolan ka ka je ka bi, in ba za ka yi ba ka bar unguwar. Fa aina tadhhabun? Ina za ku je? Malam yake cewa wa kullu hadhihi al-ashya min al-bid'i allati tudari'u din an-nasara. Wannan duka yana daga cikin bidiyoyin da sun yi kama da addinin Nasara. Yace ya ambata kafin wannan daga Imamu Ahmad da almajiran Imamu Malik abin da aka shar'anta a addu'a hatta inda kabarin Nabi sallallahu alaihi wasallama a fuskanci alƙibla, har kabarin manzon Allah, in dai za a bi keke da keke ne abin da Annabi ya ce a yi, shari'a da ta ce a yi, to ko kabarin Annabi ne in ka je alƙibla za ka kalla. Ya ce haka yake a mazhabar Imamu Shafi'i, duk da wasu sun saba masa, amma a mazhabar Shafi'iya ya kafe gau cewa lallai ko kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka je alƙibla za a kalla. Kaga ai zance ya ƙare, zance ya ƙare. Nawawi ya faɗa a cikin Al-Majmu', Imamu Abul Hasan Muhammad ibn Marzuq Az-Za'farani yana daga cikin malaman fiqihu masana, ya rasu a shekara ta 517. An yi tarjamarsa a cikin littafin Tazkiratul Huffaz na Imamu Zahabi. A cikin littafinsa ya faɗa al-Jana'iz, ya ce in an zo kabari na Annabi ba a sumbantan kabarin Annabi da hannu, kuma ba a sumbantansa, ko a shafe shi da hannu ko a sumbance shi ba a yi, ba a shar'anta ba, sallallahu alaihi wasallam.
Yace wannan wa ala hadha madati sunna, akan wannan sunna ta gudana. Yace istilamul quburi, shafa kabari, wa taqbiluha alladhi yaf'aluhu al-awamu, da sumbantan kabari. Jama'a, kabarin nan kuke gani fa ƙasa fa, akwai wannan ya zo ya turbuda bakinsa yayi ta tsotson kabarin a haka. Kamar yadda Khomeini yake faɗa cewa kabarin Husaini, ƙasar kabarin Husaini maganin dukkan cututtuka ne. Ya halatta a ci ƙasar kabarin Husaini, in ji Khomeini. Ya ce a ɗebe ta, a ci, a gyare ta tas. Ya ce kuma bai halatta ma a ci ƙasar kabarin Husaini ba tare da niyyar neman samun waraka daga cututtuka ba. To ba ma yanzu wannan magana ma a shafa fa. Ka san akwai wanda in ya je ziyara, akramakallahu, idan ya je ziyara kabari, saboda darajar mai kabarin sai ya ɗora hannunsa akan kabarin, sai ya shafa, ya shafa, ya shafa. Wannan shafawan shi ma yana da wata manufa ne, kamar yana shafar wani albarka ne da alheri kenan. To wa ya gaya maka akwai albarkar da alherin? Kuma wa ya saka? To ba ma shafan ba, akwai wanda bakin nasu suke sawa kabarin fa, za su rungume shi su yi ta tsotsansa, tsot tsot tsot, suna sumbantarsa. Kai, bid'a ba ta yi ba. Ai bid'a ai matsala ce malam. Mutum da hankalinsa sai shiga rigar ma'aukata wallahi. Ya ce to kar a yi. Wa takbilu alladhi yaf'aluhu al-awamu al'an, wanda al-awam jahilai marasa karatu suke yanzu. Yace yana daga cikin bidiyoyi al-munkarati shar'an, wanda a shari'a an inkarin su. Yanbaghi tajannubu fi'lihi, wajibi ne, yana da kyau a nisanci aikata wannan. Wa yunha fa'ilu, kuma a hana wanda yake aikata wannan. Wa man qasada salama ala mayyitin sallama alaihi min qibali wajhi, duk wanda ya yi nufin yin sallama wa mamaci, to ya je ta daidai kansa ya ce assalamu alaika ya wani, shikenan ya halatta. Wa idza arada du'a, idan ya so zai yi masa addu'a, to tahawwala an mawdi'ihi wastaqbala al-qibla, ya canja wurin sa ya fuskanci al-qibla. Wannan shine mazhabin Abu Hanifa, haka Sheikhul Islam ya faɗa a cikin Qa'idatul Jalila fi tawassuli wal wasila. Ka'ida kenan, lallai in za a yi addu'a fuskanci al-qibla. Kuma ya faɗa ya ce wa mazhabul a'immatil arba'a, kat dai kenan jama'a, mazhabin malaman nan guda huɗu, Malik, Abi Hanifa wa Shafi'i wa Ahmad wa ghairin min a'immatil Islami, waɗannan gaba ɗaya daga cikin malaman musulunci, annar rajula idza sallama ala nabi sallallahu alaihi wasallama, idan mutum ya manzon Allah sallama, wa arada an yad'u li nafsihi, to ku ji sallama daban yi wa annabi. In kai wa annabi sallama kuma kana so ka yi wa kanka addu'a, fa innahu yastaqbilu alqibla, to sai ka juya dan aikin ya canja, sai ka fuskanci alqibla. Haka duk mazhabobin da suka tafi. Amma wallahi malam, ka je ka ga kabarin annabi a yanzu yanda awam jahilai.